Wato wani alkali wanda ake ce da shi a daidai ayan nan, shi wannan ya kawo kisan. Ya ce akwai wani alkali wanda ake kiran shi alkali Abi Laila. Ran nan yana zaune, kuma sanannen alkali ne, yana zaune a kotu. To sai ya ga waɗansu mata guda biyu, ɗaya dottijiya, ɗaya matashiya. Sai suna ta bin layi, suna ta bin layi, har lokacin layi ya zo kansu. Sai ya ce, a ki yi bayani. Sai ya nuna dottijiyar, ya ce ki yi bayani. Wannan yana karantar da cewa idan kaga ga mai ƙarfi ga mara ƙarfi, fara taimakon mara ƙarfi kafin ka taimaki mai ƙarfi. In za ka iya, ka taimake su duka. Kun gane? Ga tsohuwa tana jin ƙishin ruwa, ga wannan matashi, ba ma tsohuwar ruwa. Ga tsohuwa tana riƙe da kaya, ga matashi yana riƙe da kaya, karɓi tsohuwan, matashin dan in kana da hali suka karɓa duka, in baka da hali karɓi na tsohuwan, ka bar matashin tukuna. Kun gane wannan hikima?
Na'am.
Saboda haka idan kuna faɗa, in tsohuwa ta zo ta ce yaran na ku yi shiru, ku daina faɗan nan, to abin da za ku yi, in kin kalli tsohuwa ne, albarkacin wannan tsohuwa, don Allah ki girmama ta, sai ki bar abun. Kun gane? Kada ku ce wai don tsohuwa ne ku bangaje ta, ku kulle mata ciki, ba daidai ba ne wannan. Ina fata an gane. Saboda haka sai alkali Abi Laila sai ce dottijiya ki yi bayani. Sai dottijiya ta nuna yarinyan, ke ki yi bayani. Sai yarinyan ma sai ta nuna dottijiyan, ke ki yi bayani. Ana passing passing. Sai shi Abi Laila alkali sai ce a'a, dottijiya ki yi bayani. Sai ta ce na ce yarinyan nan ta yi bayani. Sai ce to tunda dottijiyan ta ce ke yarinya ki yi bayani, ke ki yi bayani. Sai ta ce to shikenan. Ta ce wannan da kake ganinta, babana ya rasu, jatumana ta rasu, ta ɗauke ni ina yarinya ƙarama, ni da na tashi ma na ɗauka ita ne ta haife ni. Ana nan ana nan na taso na zama budurwa. Da na zama budurwa sai wani ya fito yana so zai aure ni. Da ya fito zai aure ni, bayan ya fito zai aure ni, sai ta ce to in aure shi. To bayan na aure shi, ita ma tana da ƴa ƙanƙanuwa ƙarama. To wannan yarinyar da take da ta ƙaraman muna tare da ita, amma ni na fi ta girma. To na ɗauka ma ƙanuwata ce, ban taɓa sanin wai ba ita ne ta haife ni ba, sai da abun ya faru. Saboda ita ne na tashi a kanta na gani. To don haka na auri mijina, muna nan da shi mun yi 'ya'ya sama da 4 zuwa 5. Da muka yi 4 zuwa 5, saboda haka sai shi wannan yarinyan wanda kanuwa nan da ta taso sai ta girma ta zama budurwa. To in yarinya ta zama budurwa, kyanta yana fitowa. Amma lokacin da take kankanuwa zaka ga wata in ka nuna hotonta a makaranta a primary school zaka ga hancinta haka, idon ta ma bata buɗe ba. Sai ta zo ta zama big girl tana jami'a, a huda hanci, a huda dan kunne guda 3 ko 2, wata ma har leɓe take hudawa. Akwai su suna nan. To bayan haka nan da kyanta ya fito, sai ta ce ma wannan wanda yake auren wannan yar farkon nan, ba sun zo kotu ba ne? Sai ta ce masa ga wannan ya da ta taso nan budurwa na baka ita, sun riga sun yi kuɗi. Sai ta ce na baka ita. Sai ce a'a, ni ai ba zai yiwu ba, da a ce ma mata ɗaya ta rasu ne ba ta da rai sai in aure ta, duk da ba haram ba ne, amma bai kamata ba, ai sun taso gida ɗaya tare, ana barin halal don kunya. Don haka ni ba haram ba ne, amma ni ba zan iya aurenta ba. Ta matsa ta matsa ta riƙe wuta, har dai ya zo ya gaya ma wannan. Wannan yana gaya mata ya ce to fa gashi abin da ake ciki fa, ta yi haka. To ita tana ganin mamanta ne, kuma mamanta ne ta sake kawo wata kanuwanta wai kuma ta aure ta.
Ya ce to in ka gani za ka aure ta, ka aure ta, in kuma ba ka so wannan ra'ayinka ne, ni ba zan hana ka ba.